Jajirce mu jure, mu tawagar shehi ta Allah ce. Ni na shirya ma adawa, Kabiru ba mai canza tsari na. Ga jagoran siyasar mu shehi kwadda maza tuwon gayya.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Da farko dai ita wannan ƙungiya Zamfara Modern Singers Association, wato ZAMOSA, haɗaɗɗiyar ƙungiya ce ta jiha baki ɗaya, wacce ta kasance akwai ɗan kowane fati cikin wannan ƙungiya. Akwai 'yan jam'iyyar APC, akwai 'yan jam'iyyar APGA, akwai 'yan jam'iyyar Accord, akwai 'yan jam'iyyar PDP. Saboda haka dama da inda aka ce ƙungiya ce ta shahi irin wani abubuwa, dole ka dinga samun dambarwa kala-kala daga cikinta. Musamman dai abin da ya kawo nan cece kuce daga cikinta, mabiya tafiyar wannan gwamnati, wato jam'iyyar PDP, kusan su ne ina daga cikin dai shugabannin, amma dai su ne an riƙe da wannan ragama wannan ƙungiya. To kuma sai ya kasance sakamakon gwamnan wannan jiha, wato Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun, ya tallafa ma wasu mawaka na wasu jihohi. To su kuma ganin cewa su ma sun ba shi gudunmuwa ko sun ba PDP gudunmuwa, su matsayin su na 'ya'yan PDP, sai dai suna cikin wannan ƙungiya ta mu kuma su a shugabanni sun sha kai korafinsu game da wannan ƙungiya, amma dai Allah ya sa ba a cimma lokacin da za su samu wani taimako ba. To yana daga cikin abin da ya sa har wannan abu ke ta faruwa, har ya kai suka kira director social media na mai girma tsohon gwamnan jihar Zamfara, Dr. Abdulaziz Yari Abubakar Shatiman Zamfara, suka sa shi ya gabatar musu da wani posting domin ko gwamnati za ta kula, sakamakon ganin za ta rasa su. Shi yasa suka sa shi wannan posting. Kuma daga baya wasu daga cikin suka zo ɗaiɗaikun su suka ta posting na cewa wannan abu bai kamata ba, bayan ya yi magana da yawun ciyaman shi director Almansur. A nan zai ma iya amfani da dama in ce zan ba shi haƙuri game da abin da ya faru, don sa shi aka yi kuma aka dawo wasu na ta postin ɗaiɗaiku suna nuna cewa abin da ya yi ba haka suka sa shi ba, ko kuma kamar yana ƙoƙarin haɗa su da iyayen gidansu, wanda wannan abin ke faruwa a halin yanzu. Abin da ya kawo cece kuce a cikin wannan ƙungiya tamu shine sakamakon gwamnatin jihar Zamfara ta tallafa ma wasu mawaƙa na wasu jihohi ba tare da ta taimaka ma wannan ƙungiya ba, ko kuma 'ya'yan wannan ƙungiya musamman inda ke binta suke ba ta gudunmuwa. To shi yasa shugaban wannan ƙungiya da sakataren shi suka kira wani director social media domin ya masu posting, ko da gwamnatin za ta kula na ganin cewa to wancan dan adawa idan ya posting akwai yiwuwar ana son a jaye su kenan, ko kuma suna son su canza sheka saboda rashin tallafa musu da ba a yi ba. Wannan ne yasa suka sa aka yi wannan posting. To ita dai wannan abin da nake gani ya kamata a yi wannan dama dai ita tafiya ko wace iri ce kowa yana yi don ya samu. Tafiyar harkar waƙa ce, harkar menene ka to kai ita kanta harkar siyasa, kowa don ya samu yake yi. Saboda haka ni ina ganin idan har suna ganin wasu daga cikin 'ya'yan wannan ƙungiyar mabiya gwamnati, idan har suna ganin inda suke ba da gudunmuwa ba a taimake su ba, to mu ƙofa a buɗe take ta ɓangaren mai gidanmu mai girma tsohon gwamnan jihar Zamfara Dr. Abdulaziz Yari Abubakar Shatiman Zamfara. Idan suna da ra'ayi su zo, ni zan ja su in kai su ga mai girma tsohon gwamnan jihar Zamfara, wato Dr. Abdulaziz Yari Abubakar Shatiman Zamfara, domin mutum ne adalin shugaba, an sani tun farkon mulkin shi har zuwa yanzu, kuma ya riƙe jama'a shi. Musamman in ka duba irin mu, duk wanda ke tare da Abdulaziz Yari Abubakar Shatiman Zamfara ka san baya da yunwa, da ka gan shi ka san ya wadatu. Akwai yiwuwar ma akwai wasu wanda ke taimaka ma shi kan shi, saboda mutum ne adali wanda yana kulawa da duk wanda ya wahala da shi. Insha Allah, ai an ce Hausawa sun ce gani ya kori ji. Kowa san Dr. Abdulaziz Yari Abubakar Shatiman Zamfara ya san mutum ne mai taimako, taimakon da idan ya maka shi za ka taimaki kanka haka taimaki wasu na bayanka. Ko mutum ne wanda ko yaushe ƙofa buɗe take, yana na'am da jama'a. Shi yasa a koda yaushe za ka ga 'yan siyasar da yake tare da su suke bayan shi. Duk Zamfara inda za ka duba za ka ga waɗanda na san siyasa Suna da wayewar siyasa, suna da experience kan siyasa, to musamman duka suna gehen Abdulaziz Yari Abubakar Shatima Zamfara, saboda mutum ne mai taimako kuma adalin shugaba wanda yake ba kowa haƙƙin shi a siyasance da kuma mu'amala ko wace iri ce. Inda kana ci da Abdulaziz zaka ji daɗi. Saboda haka na ma san insha Allah idan har suka amince za su zo mu yi wannan tafiya kamar yadda suka tuntuɓa min, to in Allah ya na san kafin ma mu kai ga Abdulaziz akwai wasu makarabai wanda za su tare yaƙin. Don ko yanzu akwai wanda suka kira ni suka gaya min akwai albishin da suka yi, in dai har wannan ƙungiya za ta zo ta yi mubaya'a ga ta yi Abdulaziz Yari Abubakar Shatima Zamfara, insha Allah su kan suka himma Abdulaziz ya sa tashi gudunmuwa, za su ba da nasu gudunmuwa wanda ba sai na bayyana ba, saboda abu ne wanda muka yi tsakanin da su. Ni na san ko menene muhimman abubuwan da muka tattauna da su ba. To, abu da zan yi kira nan ga 'yan uwana mawaka, abokanan sana'a ta, shine mutum ya san wane ne zai hulɗa da shi. A yau duk mutumin da bai iya taimakon ka, ni ban ɗauke shi abokin hulɗa ba. Duk mutumin da zai taimake ka shine abokin hulɗa, komi ƙarancin shi. Saboda haka ina ba 'yan uwana mawaka shawara su san wane ne za su biya, domin yau komai kowa don ya samu yake yi. Idan ban manta ba, wannan ƙungiya tamu ta Zamfara Modern Singers Association, wato Zamosa, akwai tsohon shugabanta wanda ya gabata, wato Honorable Kabiru Yahaya Classic, dan wanda shi yanzu shine dan majalisar Anka Mafara, shi ne tsohon jagoran wannan ƙungiya tamu, wato ciyama wanda ya gabata, wanda kuma na san yanzu abubuwa ne suka mai yawa, amma tun na san tun yana kan wannan kujera ta ciyaman na Zamosa, ya yi mana alkawarin zai gina mana ofis kafin ya saka wannan kujera. To ka san abubuwa dole ne ka yi a ɗan adam uzuri, yau da gobe ta bar komai ba, saboda akwai abin da za ka kudurta kana son ka yi shi, amma kila dama bata samu, ko kuma akwai wasu abubuwa da sun sha gaban ka, wanda har Allah ya sa yanzu ya zama dan majalisar tarayya Abuja. Duk da haka dai zamu mishi za ana yana da kyau a mutum uzuri saboda wasu abubuwa. Kuma ba zan manta ba, faruwar wannan abun ya tabbata ya kira wasu daga cikin musamman magoya tafiyar PDP din daga cikin mawakanmu, ya zauna da suwa faruwar wannan abun, yake labarta musu cewa lalle ya yi ware personally da shi da mai girma gwamna Dr. Bello Muhammad Matawalle Maradun, sun tattauna kan cewa yana son da Allah gwamna ya taimaki wannan ƙungiya ta Zamosa. Abin da yake faɗa ma waɗannan mawaƙa namu cewa to mai girma gwamna ya buɗe baki ya ce shi ƙungiyar Zamosa bata ba shi gudunmuwa ba lokacin da ke neman yaƙin takara, saboda haka ba shi ba ne adda haƙƙin ya taimake ta, musamman shi Kabiru da ya to cikin tsatson mawaƙa shine wanda ya kamata ya taimaki wannan ƙungiya. Har yake cewa kada ka manta wannan sana'a taku kusan ita ce musabbabin da ya sa ka samu tiket ɗin zuwa ɗan majalisa, wanda shi Kabiru yake labarta mashi cewa to Your Excellency, gane da jama'ar Anka da Mafara ban ma kare da su ba, ya zan yi ɗawainiya da harkar mawaka? To abin da ya tattauna kenan da mai girma gwamna, abin da ke gaya ma 'ya'yan ƙungiyar nan, musamman masu mabiya tafiyar PDP, abin da ke labarta musu kenan. Saboda haka ni ina ganin ita rayuwa gaba ɗaya tana buƙatar uzuri, kuma insha Allah ko shi na san mutum ne wanda yake da zil na yin abu, amma da yake komai sai Allah ya yi shi ake yi. Amma insha Allah a hankali na san zai gabatar da abin da ya alƙawari, musamman har da wasu abubuwan da ba zata ma zai ma wannan ƙungiya, saboda mutum ne wanda yana shi ma yana da ƙoƙarin son ya yi abu kuma don Allah, ba wai don a yabe shi ba. Ni ina ganin wannan shine. Eh to, ba a yi kwamiti ba, da yake koyo shi musamman muna haɗuwa da shi muna tattaunawa, kuma shi bai mance ba, kuma mu muna ɗauko firan, kuma shi kan shi yana son ya yi abun, amma mu mai uzuri saboda abubuwan da yake son ya kare haƙƙin mutanen da suka zaɓe shi a matsayin ɗan majalisa. Shi yasa koyo shi muka mai uzuri, mun san bai mance ba, kuma muna tattauna da shi kan maganar. Insha Allah duk lokacin da aka cimma ƙarshen abun, insha Allah mun san zai yi. Duk da wannan magana ba ita bace ainihin magana da muke kai, kuma yanzu ba lokacin siyasa bane, amma dai lokaci na zuwa, kuma insha Allah tun da nema wajibi ne, ibada ne, in Allah da za mu ƙara jarabawa, tun da muna zaune da mutanen mu lafiya, insha Allah mun na san bani da matsala ni da tsakana da jama'ar Birnin Magaji Local Government. Insha Allah jama'a ta ne, akwai kyautata tsakana da su, akwai fahimtar juna tsakanin da su, akwai girmamawa tsakaina da su. Saboda haka in Allah ya yarda ina kyautata zaton 2023 insha Allah ni ne dan majalisar jiha mai wakiltar Birnin Magaji Local Government da kewaye.
Saƙona da nake son in faɗa a nan shine, har yanzu dai kan shawara nake bamu, su yi haƙuri, kowa ya zo mu ƙara zama tsintsiya ɗaya maɗaurin ki ɗaya. Insha Allah idan muka yi haka, to za mu cimma gacin abin da muke so. Saboda ita dama idan aka ce babbar ƙungiya irin wannan, tana dole ta samu tangarɗa kala kala, amma duk da haka, tunda we are all matures, na san insha Allah idan muka zo muka natsu, muka ƙara fahimtar juna, to za mu samu haɗin kai, wanda da haɗin kan nan ne za mu samu mu cimma gacin abin da muke so mu cimma. Ita kanta gwamnati, idan ka lura, idan mutane sun lura, ba ta cika son ta taimaki individual person ba, tana son ta taimaki ƙungiya. Za ta fi jin daɗin taimaka ma ƙungiya, saboda abu ne wanda yan kace ƙungiya to ta shahi kowa, kuma mutane da yawa ne za su amfana da abin, ba mutum ɗaya ba. Saboda haka ina ba yan uwana mawaƙa shawara cewa duk abin da suke ji, mu yi haƙuri, mu zo mu ƙara haɗa kan waje ɗaya. Insha Allahu na san da mun yi haka, to duk abubuwan da muke tunani za mu cimma gacin su insha Allahu. Daga naku har kullum, Honorable Kabiru Muhammad Birnin Magaji. Na gode, na gode. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Adawa Kabiru ba mai canza tsari na, ga jagoran siyasar mu shehi kwadda maza tuwon gayya. In Allah ya so don titiri sai mu masu garkwacin.